Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da kasancewa tare da ku a cikin shirin namu na matasa a yau na nan gidan talabijin ɗin PNB, wato Politics and Business TV na nan garin Abuja. To masu kallon mu, kamar yadda kuka sani ne, shirin matasa, kamar yadda kuka ji sunan, shiri ne da ke kawo maudu'i kala-kala daban-daban akan matasan al'umman tamu ta yau, kuma yake kawo, wato muke magana akan hanyoyi iri-iri yadda za mu kawo watan ƙarshen wa'annan matsalolin. To masu kallon mu, a yau dai maudu'in namu za mu yi magana ne akan sanin ƙiman kai da kuma, ko kuma in ce darajan kai da mutunci tsakanin matasa. Sunana Maryam Idris, kuma ina da babban bako, amma kafin in gabatar da wannan babban bakon namu, za mu ɗan je hutun ɗan takaitaccen lokaci, ku ɗan dakace mu. Masu kallon mu, barkamu daga dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci. Idan ba ku manta ba, na yi magana akan maudu'in namu na yau na shirin matasa a yau, inda na ce shine sanin kima da kuma darajar kai ko kuma mutuncin tsakanin matasa. Kuma babban bakon nan ba kowa ba ne illa Malam Abdulatif Ismail. Inda Malam Abdulatif Ismail ƙwararre ne gun watan akan maganganu ko kuma abubuwan da ya shafi matasa da kuma sauran sha'anin rayuwa. Barkan ka da zuwa wannan shirin namu.
To, ina godiya da wannan dama da aka bani. Masu sauraron mu, assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. To kai tsaye bari fara maka da tambayoyin namu. Ismail, idan aka ce matashi, ko in ce sanin darajan kai na matasa, ko kuma a ce matashi ya san daraja da kiman kanshi, me ake nufi da wannan?
Wato idan aka ce matashi ya san darajar kansa da kiman kansa, ana magana cewa as matashi, na farko ka san me kake yi tukunna as ɗan adam. Sanin me kake yi shine kare mutuncinka, kare sunanka, ka yi abu a cikin ƙa'ida da tsari, da kuma sanin cewa, fadakar da kanka cewa rayuwa wata rana za ta ƙare. So wa'innan abubuwan za su taimake ka wurin zama mutum wanda ya san ƙiman kansa da darajar kansa, saboda idan kuka duba a ƙarshen komai, kai kanka kaɗai ya rage, ko a hisabi kai kaɗai za a yi wa. So dole ka san kanka, ka san ƙiman kanka, darajar kanka is very important. To abin da ake nufi kenan, ka yi abu, ka yi rayuwa cikin farkarwan cewa wayannan abubuwa da na lissafa a baya suna da muhimmanci. To zai sa ka riƙa rayuwanka cikin tsari, kuma kowa ya ganka zai san kai wannan ya san me yake yi, kuma ya san ina za shi, kuma yana bin rayuwarsa a cikin natsuwa ne da ƙa'ida da tsari. Wato in a nutshell, kamar wanda ya san me yake so ya samu a rayuwa.
To a wannan al'umma ta ko in ce zamanin nan da muke ciki, kana tunanin cewa, ko kuma wani hasashe za ka yi, ko kuma in ce ka ba da percentage watan na matasa, musamman al'ummar mu na Najeriya. Za a iya ce matasan mu na yanzu sun san kimar kansu ko a'a akwai gyara?
Kin ga a yanzu wannan zamanin namu na mu matasa yanzu. In na ce mu matasa yanzu, zan iya cewa duk wanda aka haifa daga shekaru da ya kama misali 1988 zuwa yau.
A ce kamar dai in za a bi kundin tsarin Najeriya ta ce matashi shine irin tsakanin 18 zuwa 29 ko kuma 30 da wani abu.
Sama da shekara Yes, good. To zan ce a tsakanin wannan shekaru, duk wanda ke wannan shekaru, kuma zan ce dai a kashi 100, zan ce to a yanzu za a samu 60 wanda suna rayuwa, ba mamaki a ganin su sun san kiman kansu, amma akwai abubuwan da ya riga ya sa yanda suka san kimar kansu ɗin nan ta samu wasu irin matsala. Ina nufin yanayi ƙila daga inda sun ka tashi, ko inda sun ka zauna a cikin mutane haka, ko kuma mu'amalarsu da wasu abubuwa na rayuwa ya riga ya taɓa yanda suke ganin ƙimar kansu. Kin gane? Ba wai ba su sani ba, amma ƙila wasu abubuwa na rayuwa, circumstances, ya sa tunaninsu ya canza akan ma ƙimar kansu. Amma lallai ka akwai wanda suna rayuwa sun san ƙimar kansu, sun san ina za su ƙare a rayuwa, sun san me suke so a rayuwa. Wasu kuma suna nan sun faɗakar da kansu cewa eh, wa'annan abubuwa haka suke, amma akwai abubuwan da bai sa su samu wannan nasarar. Duk da sun san ƙiman kansu ɗin, da to sai ga daga baya ba a ma magana ƙimar kai, sai dai a ɗauke kai a wasu abubuwan da bai dace ba.
So akwai mutane haka da 60 dai haka misali, za a iya cewa gaskiya suna rayuwa, sun san kimar kansu din, amma ba su san ya za su tafiyar da shi ba.
To Malam Abdulatif Ismail, akwai ƙalubale da dama da matasan Najeriya ke fuskanta.
Ƙwarai da gaske.
Ko za ka iya faɗa mani babban ƙalubale yanzu haka da average matashin Najeriya ke fuskanta a Najeriya?
To gaskiya zan ce babban ƙalubalen da kowane matashi ke fuskanta a Najeriya yanzu, ba ma matashi ba, kowa ne kuma, amma dai kin san maybe yanda abun zai ci.
Saboda matashi yanzu yake gane rayuwar shi.
Yawwa, so yanzu abun zai fi wannan zai fi bugunsa. So matashi, abun nan abubuwan sun fi bugun matashi saboda yanzu shi yake tasowa yake ganin rayuwa. So yanayin abubuwa, kin ga misali yanzu a ce na farko wannan abu na cewa ni ɗan arewa ne, kai ɗan gari kaza ne, kai yare kaza ne, kin gane wa'annan bambancin da muke sawa a zuciyoyinmu, wanda zan ce maki a da Yes, yare da addini, wanda ni zan gaya maki a da in dai za a bi gaskiya a duba a da, ko da akwai shi bai kai haka ba.
Bambancin yare da addini.
Bai kai haka ba. So mu kuma samari wani lokaci wannan abubuwan yana sa muna yana katange wasu abubuwan da aka ce rayuwa, ko da ka san ka'idan kanka, kana yi da ka'ida, zai maka wuya ka ƙetare wasu abubuwa. Kin gane abin da nake nufi? So kin ga wannan zai iya affecting abun da zai iya affecting wannan abun da muke magana akai. Kin gane? To za ki ga mutane suna so su yi abubuwa, amma wayannan tunanin da ake kawowa da zancen da ake kawowa da bai kamata ba a cikin wasu mu'amala na rayuwa. So yana sa ki ga wasu sai ki ce ni ka'ida na, kin san mun yi magana ɗazu akan shi namiji sani, saurayi matashi sani cewa yana abunsa da ka'ida, ya san ina yake nufa a rayuwarsa. To amma ina ga kaje kuma ana samun irin wa'innan barriers ɗin, ana kawo wa'innan abubuwan, kin ga sanin kimar kai da wasu abubuwa kuma zai ɗan canza. Saboda sai kaga ka katange kanka akan inda kake kawai, baka bunƙasa.
To muna magana akan manyan ƙalubalen da matasa ke fuskanta, ka kawo masu faɗin ra'ayinsu ko kuma bambancin addini da
Yawwa, kawo wa'innan abubuwan cikin alaƙa.
Eh, haka.
Akwai wasu abubuwan da wa'annan abubuwan ba sai an kawo su ba cikin alaƙa. Ina magana ne akan foundation, ginshiki, ba wai daga baya kuma a zo a yi magana. Akwai wanda suke da wanda shi matashi ke kawo kansa, maybe ya bata ko kuma yana ganin cewa rayuwa in take abubuwa suna masa wahala, gwanda ma ya fara wasu irin rayuwa da bai dace ba.
To akan Akan wannan rayuwa da yake masa wahala, baka tunanin babban ƙalubalen shine rashin aikin yi da ya katutu al'ummar namun nan?
Kin ga wannan ya kawo kansa ne. Ai to rashin aikin yi yana ciki, babba ne, amma a Najeriya ina ganin babu inda babu aikin yi. Kin san wani lokaci muna magana aikin yi, matashi ya ce na gama makaranta ba ni da aiki, na gama makaranta ba ni da aiki. Dan kashi daɗe ba ka son aiki. Aiki kala kala ne.
Kamar ya baya son aiki?
Thank you. Abin da ake kira aiki shine abin da kake tashi kake yi kullum, wanda a yin wannan abun kake rayuwa. Ko ba haka ba? Dole kenan wani abu ne wanda kake da hannunka yake kawo maka abun da za ka iya rayuwa da shi. Alal misali abinci, ko ya kawo maka kuɗi a aljihunka, ko ba haka ba? Wanda dai zai sa dai rayuwar nan da take bakinka ba ta yanke ba.
Haka ne.
Abu ne da kake da hannunka. To kina ganin yanzu aiki, kin ga yanzu aiki sai dai idan za a ce za a ba aiki category. Amma aiki kam a Najeriya wallahi akwai shi, sai dai wanda baka so kai.
In zan fahimci abin da kake nufi shine matasanmu suna dogaro da gwamnati bayan kuma suna kau da kansu ga aikin hannu ko aikin da za su yi na sana'a ko wani abu.
Kin gane ke. Sabida aiki, abun da matashi zai gane da aiki shine kawai yadda na faɗa ɗazu, me kake tashi kake yi kullum da ke sa rayuwa kake ci gaba. Kin san na yi magana akan sanin ina zaka ƙare a rayuwa, amma baka kai wurin na a rana ɗaya ai.
Haka nan ne.
Sai ka fara a hankali, ka fara ganin me zan fara yi a rayuwata wanda dai kan na mutu har gobe, saboda gobe ina so in je wuri kaza. Alal misali, an maka alƙawarin 2,000 gobe, kuma baka da ko sisi, ko ba haka ba? Ai ba 2,000 goben ba ne matsalar, an riga an maka alƙawarin ta da ikon Allah, kuma ka san kila amma ajiye maka ita. Amma ai sai ka kai goben.
Insha Allah.
Insha Allah. So matsalar ka shine ya zaka kai gobe.
Haka nan ne.
Haka yake. Me kake yi wanda kake sanin cewa still zaka kai gobe?
Kana ɗan rayuwarka kana samu, saboda mai rai fa ke ibada, mai rai ke neman kuɗi, mai rai ke samun wani abu da ke duniya. Idan ka mace, ka mace.
To in zan fahimce ka, yanzu dai matasan mu su daina watan kuka da cewa babu aiki a Najeriya, saboda kai a ganin ka aiki na nan. Su ne ba su yi kaman a da a zamanin baya. Matasan da ko lokacin da iyayenmu ke matasa, zaka ji suna magana cewa a ai sun ɗauki wannan aikin, sun yi wancan aikin, babu kunya, babu wannan son jiki. Amma kana tunanin, ko in ce in zan fahimci maganar ka, kana nufin kenan cewa matasanmu na zamanin yanzu ba za su iya jure irin ayyukan da iyayenmu suke da suke matasa a da suka yi ba.
Sosai, kin kamo hanya, bara ma na soke ki a layi da kyau. Kin ga matashi kana wuri a ce kana, kamar misali yanzu ina rayuwa a ƙauyen mu kuma ina, amma ni na san duk ɗan ƙauye da kika gani ai yana da inda shi ma yake so ya kai a rayuwarsa. Amma kana ganin to ni fa na san da shekara 10 ina so at least ina garin Kano ina sayar da shinkafa, ina da shago babba ina sayar da shinkafa, ko kuma ina aiki a ministry babba haka, ko kuma ina cikin gwamnati. Wannan ake kira ambition. Ko kana da inda kake so ka kare a rayuwarka. To wannan ai abu ne na kike hange. To a yanzu ya za ka kai wannan lokacin? Sai ka duba, shin ai ba wai tarewa za ka yi ba ne kawai ka je can inda aiki yake ka fara cewa za ka nema ko wani abu. Ko da ka je can, rayuwa za ka yi har ranar da za ka kai wurin, ba abu a rana ɗaya. Sai ka duba a mu'amalarka a environment ɗinka, menene za ka iya yi wanda aiki ne da zai riƙa ci da kai har ka samu ka kai wannan burin a rayuwanka. Kin ga magana aiki kuma an ɗan soke. Sai dai daga baya a ce ina so in canza aiki, amma wannan yanzu ga abun da nake yi. To matasa yawanci yanzu sai ka tsaye da mutum ka tambaye shi me kake yi, sai ka ga ya ce maka eh wallahi na gama makaranta, yanzu dai muna ɗan bubbugawa.
Me ake bubbugawa?
Me kake bugawa? Me kake bugawa? Kar ka ce kana bubbugawa. Kai ka san cewa ranka daɗe ayi da na gama makaranta, dama ina makaranta na koyi yadda ake takalma. Yanzu ni kan gaskiya ina wuri kaza ina buga mutane takalma, amma za mu kai nan insha Allah. Wata rana dai bani buga takalman.
Ko in ka samu aikin gwamnatin, ka san dai kana da sana'a ta
Thank you. Amma fa ka zauna ba ne baka ce muna nan muna ta applying. Applying, to ka riƙa applying. Ka samu wani abun da kake yi da zai riƙa sa rayuwarka yana ci gaba. At least kana da abinci, kana applying, amma kullum kai ne damu wasu da Allah ya zan samu 2,000 na hannunka. Za a gaji da kai, ba magana apply. Ya za ka ci gaba da rayuwarka har ranar da apply ɗin da kake zai ci da kai.
To lokacin mu ma da za mu yi apply na hutun rabin lokaci yayi.
To.
So bari mu je hutun rabin lokaci, mun dawo za mu dora daga inda muka tsaya. To masu kallon mu, kuna dai sauraron wannan shiri ne na matasa a yau na nan gidan talabijin ɗin Politics and Business TV. To yanzu za mu je hutun rabin lokaci, idan mun dawo za mu dora daga inda muka tsaya, kuɗin dakace mu. Barkanmu daga dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan yanzu kuke zuwa ga akwatin talabijin ɗinku, kuna kallon wannan shirin ne na matasa a yau na nan gidan talabijin ɗin Politics and Business TV, inda muke gan magana kenan akan sanin kima da darajar kai da kuma mutunci tsakanin matasa tare da bakon namu Abdul Latif Ismail. To Abdul Latif, muna magana akan aikin yi da kuma yadda kace akwai aikin yi, kuma matasan yanzu ba su damu ne ba ne da aikin hannu, sun fi dogaro da aikin gwamnati. Wannan yasa zan kawo tambaya akan me kake tunanin gwamnati ya kamata ta yi akan tabbatar da cewa sun kula da matasa a Najeriya.
Gaskiya aikin da gwamnati za ta yi tana da yawa. Saboda jagoranci ne na rayuwar mutane. Allah ya riga ya ɗaura a wannan matsayin na gwamnati na shugabanci. To abin da kuma nake ganin za su iya yi shi ne, akwai buƙatar ko da samarin yanzu mu matasan da kuma 'ya'yan da mu muke haifa. Saboda kin ga generation ne da generation, mu mun riga mun faɗa cikin ta yanzu, ko ba haka ba? Gwamnati za ta yi ƙoƙarin faɗakar da mu a yanda muke ɗin nan. Duk da wasu sun sani ɗin, wasu matasan sun san cewa ya kamata na nema aiki. Wani zai ce maka to ina zan je in nema kaza kaza kaza. Kar kai concentrating akan kawo dalilin da yasa ba za ka iya yi ba. Ka ba kanka dalilin cewa za ka iya yi, kawai ka tashi kai ƙoƙarin ka ci gaba da yi sai ka samu. To za su iya faɗakar da samari matasa, kuma in muka ce gwamnati ta ba kowa aiki, Muna ma kanmu ƙarya ne. Gwamnati ba za ta iya ba kowa aiki ba, amma za ta iya ƙoƙarin ta cewa duk yanda ya kamata ko yaro da matashi tun daga girmansa ko kuma a yanda yake yanzu ya gane dalilin cewa ya zama mai dole ya samu yanda zai riƙa ci da kansa. Saboda wannan ana maganan value reorientation.
To in gwamnati bata ba da aikin yi ba, baka tunanin ya kamata a ce ta yi wani abu ko ta buɗe workshop na cewa irin gashi nan a ɗebo matasan nan a ba su aikin hannu ko kuma a koya musu aikin hannu har su koya su dogaro da kansu?
Kin ga in na ce maki gwamnati ba ta wannan abu, na miki ƙarya.
Tana yi?
Tana yi.
To me yasa ba a jinta?
Thank you. Saboda kin ga shi gwamnati idan za ta tsara abu ba ta kawo shi dum ga mutane ai. Komai a rayuwa sai da tsari. Ko ina za ka je ka wani abu da za ka taimaki mutane sai ka yi da tsari. Ko ba haka ba? Kamar misali yanzu zan shigo gidanku in zo in ɗau ƙanwarki in je in kai ta wani ta koya aiki, ban gaya miki ba.
Zai yiwu ba.
Idan kuma ba kya so a lokacin za ki yarda. Idan kuma baki san dalilin ma, idan ke baki ga amfanin abu ba, ba maki ma ba ta ji. Ko ba haka ba? Ko kuma a ce, ko kuma ki ce a'a, wannan yanzu tana min wanke wanke kullum, ga delu tafi da ita. Ko ba haka ba? So wannan abu shi ma yana affecting dalilin da yasa ba a ji. Idan gwamnati za ta yi, ai za ta yi mu'amala ne da wasu waɗanda suke kula da waɗannan matasan a wannan wurin. Kuma gwamnati ba ta iya yi a Najeriya gaba ɗaya. Girman Najeriya na da yawa. Kuma lokaci ana yi ko ina ɗin, amma lambobin da ake yi wa wani lokaci babu yawa. Kuma ina ganin gwamnati tana da ƙarfin ƙara bunƙasa wannan population ɗin wanda ake ma wannan tallafi. Amma kuma na gaya miki wani abin takaici, yanda na faɗa ɗazu, wallahi sai a fara daga sanar da su cewa ga dalilin da yasa dole ka iya ci da kanka. That is the foundation. Za ka iya kai mutum taimako, wallahi shi bai ma san za ka taimake shi ba. Shi gani yake ma dalilin da yasa me yasa zai koyi kafinta. Ya za ka zo ka ce ni na zo na koyi ɗinki?
Rainin sana'an kenan da ake complain cewa matasan yanzu suke ƙorafi.
Yawwa, akan matasa ke yi kenan. Suna renawa ne, bai kamata suna renawa ba. Idan mutum ya ce maka na zo zan koya maka yadda ake cin abinci, wallahi ka gode kawai ka yi. In kuma kana da shi already yadda ake cin abincin, kar kai zalama. Ka duba ɗan uwanka wanda shi ba ya da shi bai iya ba, ka ce wane na ji fa ana ba da koyar da yadda ake kafinta. Ka dai san ni ina gyaran takalmi. To kai ka koyi kafintan ma, tunda ni ina da nawa abin da ke ci da ni, kai baka da shi. To wani zalamarsa ya yi yawa, sai ya shaƙe shi sai ya koyi kafintan haɗe da gyaran takalma.
Ikon Rabbana.
Kuma ga ɗan uwanka nan shi bai ma iya wani ba ko kuma yana neman inda zai koya. In ma ka koya mai takalman ka an so kafintan duk ƙaruwa ne, ko kuma ka sake shi shi ya koyi wancan. A dai samu dai a ƙaru. Amma kar ka ce kana da wani hanyar cin wani bai da shi sam ka ce kai kuma sai ka ƙaro wannan akan wanda ka sani. Ci gaba yana da kyau, amma ka tausaya wani. Saboda ƙila gobe shi zai koyar da ɗanka.
To masha Allahu. Malam Ismail, a menene kake tunani a wannan al'umma tamu na wannan zamani me ke ciwa matasan mu tuwo a ƙwarya?
Kin zo wurin, kin ga matasanmu, mu matasa, saboda ni ma ina cikin matasa. Gaskiya muna son jin daɗin rayuwa, amma ba ma son mu jure wa yadda za mu ji daɗin rayuwa.
Ka ƙara fahimtar da ni.
Thank you. As matashi, ka sa wa kanka buri a rayuwarka, amma ka manta ka gaya wa kanka gaskiyan cewa wannan buri fa akwai abubuwan da dole sai ka yi kafin ka kai nan. Ba kana so ka kai nan a yau. Kin gane? Ba ka tunanin cewa ya zan gina kaina har na kai wurin. Kai ne kake son ka hau mota nan da shekara 2.
Marsandi.
Marsandi bayan ka gama makaranta, yaushe ka gama makaranta? Amma tun da kake makaranta ba kai wani abun da ya sa ka tara arzikin da zai sa ka hau marsandi ba da ka gama. Kina ganin baka gina wani abun da zai riƙa baka abun da zaka siya marsandin da shi ba. An san cewa Allah yana taimako, amma wallahi sai ka sa kanka akan hanya. Matasan mu we are not ba mu we are not realistic. Ba mu ganin abu ƙarara ka gaya kanka gaskiya cewa kai ni fa wannan ko dai in tare in koma Kano ne. Sai ka ga cewa to yanzu ma in na koma can gidan wa zan zauna?
Haka ne.
Wa na sani? To ina ga bara na tara kuɗi saboda na ji an ce akwai inda ake kwana 500 500. To kaga in na tara 10,000.
Kai ka je Kano amma baka yi planning abin da zaka je kai a Kano ba. Kawai kana so ka je kawai kana expecting abu ya faɗo daga sama.
Ka je ne kawai tsumbum. Sai ka yi tunani, sai ka tsara.
Sanin ciwon kan kenan ai.
Mm.
Ka san ko kai waye, ka san inda ka hito, ka san ina ka nufa, ka san ya zaka kai gurin.
Mm. Mm. Mm.
To sai ka ga wannan ya taimake ka ma wurin mu'amala da mutane.
Mm.
Kai da ka fito ka san inda zaka, wani ya zage ka ma zaka ansa ne?
Ina fa.
Kana da lokaci ne? Kai da ka san inda zaka, sai ka bashi haƙuri ka ƙara wuta. Ka san ina ka nufa. Wani shi ba in da kin ga wanda matashi wanda bai san ina nufa ba, kin sani bai san ciwon kansa ba, ke ma za ki san wannan bai ma san me yake so. Ana samun matasan da za su je su samu opportunity, su sami wanda zai taimaki rayuwarsu. Wannan kuma ya tambaye su, kai yanzu me kake so a maka? Sai ki sha mamaki me zai ce a mai. A lokacin nan shi abin da yake so kenan. Amma wani lokaci baya tunanin wannan abun aikinsa na yi, in ban yi aikinsa ba, ya za ya zama mini yanda zan riƙa samu? Ba wai a baka dinkin ba. A na san akwai matsaloli da za su taso wanda kawai kana so ne a kashe maka wutan nan da nan. Wannan ana samun irin waɗannan matsalolin. Amma kai ka gaya wa kanka gaskiya, ya kake biya ma kanka buƙatu a yau da kullum? Saboda dole kana da buƙatu.
Sosai.
Iyayenka wata rana za su daina biya maka buƙatunka, dole ka biya buƙatun kanka.
Har ma ka biya musu nasu su.
Dole.
Mm.
Amma idan ka taso kai baka san ya za ka biya buƙatun kanka ba ma, kai baka ma san kana da buƙatu ba ma.
To baka tunanin wannan kwaɗayi da hangen da ya buri da kace akwai abin da ake cewa peer pressure, watan kallon watan tsaranka, abin da tsaranka ke da shi, kai ma ka ce dole sai ka yi irin shi, ko da baka da kitson wane, kai ka ce dole sai ka baka da gashin wane, ka ce za ka yi kitson wance.
Abin da tsaranka, abin da suke yi. Baka da gashin haka.
Baka tunanin wannan peer pressure ɗin ya riga ya ƙara ba da gudunmuwa wajen wannan yawan buri?
Gaskiya tsakani da Allah wannan ma yana ciki.
Mm.
Kuma in kin duba wannan matsala an same shi ne saboda rashin faɗakarwa.
Mm.
Ai ankararren mutum, in kin ji an ce mutum yana a ankare yake, kenan ya san ya ake ciki lallai lallai.
Mm.
To ankare wannan sai wani lokaci sai an faɗakar da kai ɗin, ka gane faɗakarwan za ka yi abun ka da alert. Ganin cewa wane ya sayi mota tare mun ka taso, ni ma ina so in sayi mota.
Mm. Mm.
Ba shi ba ne bai kamata yake damu. Eh, yana da kyau ka ga abu mai kyau tattare da mutum ka ce kai ni ma Allah kai mun irin wannan.
Allahumma rizqni. Mm.
Yawwa, yana da kyau roƙon arziki.
Duk muna yi.
Yawwa, amma ka gaya wa kanka gaskiyar cewa
Mm.
addu'a ka yi. To me kai kake yi na
Na ganin ka yi realizing wannan.
yawwa da ya doshi hanyar samu, ba lallai ta yanda shi ya samu ba, ta yanda kai za ka iya samun naka ko kuma kake gina naka.
Mm.
Inda wani je taka rawa aka mai tafi, kai in ka je can sai ka sha bugu.
Mm.
Kai baka san ina ya samo motarsa ba, baka san wani aiki yake ba.
Mm.
In ma ka san aikin da yake, to zaka bar naka aiki ne ka koma gurin aikinsa.
Watan dai kana so ka ce mini matasa su zama masu wadatar zuci.
Thank you.
Abin da ke ci musu tuwo a ƙwarya shine yawan burin ke sa su su faɗa wasu abubuwa da bai dace ba.
Sosai, sosai. Da kuma hanzarin cewa ni ma ina so in samu.
Mm.
Ka san cewa shi rayuwa ko siraɗi ne.
Mm. Mm.
Kana kan naka tafarkin, wani na kan nasa.
Mm.
Yanda ya bi tasa Allah ya bashi abin da yake so. Kai ma ka bi naka ka gani. Amma sai ka koyi wasu ‘yan hankula daga yanda shi ya samu nashi. Ka ɗan sarrafa naka, kai ma ka ɗan gyara ka ci gaba dai a inda kake.
To masha Allah, saboda lokaci bari mu ƙara jefa maka wani tambaya ɗaya ko biyu bisa ga lokaci. To bari mu tambaye ka, a wannan maudu'in na da faɗi, kila in ba mu gama shi a yau ba za mu ƙara kiran ka wani lokaci mu ƙarasa magana, saboda gaskiya wannan maudu'in ya kamata a ce matasan yanzu sun san me suke ciki.
Sosai.
To tambaya dai na ƙarshe saboda lokaci ya fara ƙwanƙwasa mana ƙofa shine wasu irin shawarwari za ka ba wa matasa akan wannan maudu'in na sanin darajar kansu, na yadda za su ɗauki kansu da kima har su ma su sa al'umma su ga kimarsu? A gurguje dai kamar minti 3 zuwa 4.
To, kin ga abin da zan faɗa shine kowane matashi abu na farko da za ka riƙa tunawa shine ina ka fito.
Mm. Mm.
Idan ka san inda ka fito zai taimaka wurin gaya wa kanka gaskiyan ko kai waye.
Mm.
Saboda rayuwa ba sai ka wa kanka ƙarya ba. Idan kana wa kanka ƙarya ka ma faɗi.
Kana tuna asalin ka ne.
Kana tuna asalinka.
Mm.
Ni wane ne, ɗan wane ɗan wane. Ga kuma irin rayuwar da na fito daga ciki a inda nake so na tafi.
Mm.
Tuna baya yana sa ka iya gina gabanka.
Mm.
So idan ka gane wannan gaskiyan tukunna, to sai ka san cewa kuma kare sunanka yana da kyau. Da kuma ka kuma san cewa rayuwa dole za ka bar ta.
Kuma ko me kai, ana cewa wai sakamako sai lahira. Haka ɗin akwai hisabi, amma ko me kai yana da yanda zai affect rayuwanka. So ka riƙa ganin komai a haka. Sai ka ga kin ga zaka samu tsari da ka'ida wa kanka. Ba dole sai ka'idar da gwamnati ta yi ba ma. Wannan dole ne ka bi ta, amma kai kanka menene ka'idodin da ka sa wa kanka na rayuwa? Ka'idodi masu kyau.
Wanda ba za ka ƙetare shi ba.
Yawwa.
Saboda kama mutuncin kanka.
Saboda kama mutuncin kanka. Sai ki ga wani lokaci, ko misali yanzu kin ga akwai matashi wanda zaki samu, kamar misali wanda ke waƙa kwanan nan da ya samu rasuwa, ana cewa Mohbad, Mohbad, Mohbad. Komai a rayuwa tsari ne. Hanyar da ka bi shi ke tattare da irin abubuwan da zaka gano a hanyar. Wani lokaci akwai yi na Allah wanda ba haka ka so ba, kuma kai ba irin wannan mutumin ba ne.
Allah ya jarabce ka.
Allah ya jarabce ka, sai kuma ka ga ya fitar da kai, saboda dama ba hanyoyinka ba ne ba. So ka san cewa tsarin rayuwanka, duk inda ka bi, kai ka san me zaka gano a irin wannan hanyar da ka sa kanka. Mutum yau a ce ya fara ya je makaranta, ki duba duk wanda kika ga cewa yana aikin ofishi, shin bai yi boko ba? Ai sai da ya girma ya yi makaranta.
Tsari ya bi.
Tsari ya bi. Wani lokaci iyaye na tsara maka, wani lokaci kuma wallahi kai ne zaka zo ka tsara wa kanka. Akwai wanda sun tsara wa kansu da yawa, kuma ina jinjina musu, wanda sun fito gidan da babu din suna faman, amma sun tsara wa kansu kuma sun kai inda suke so a rayuwa. So kin ga babu talaka fakiri da ya zauna ciki in yana so ya fita a ciki.
Babu maraya kenan sai rago.
Babu maraya sai rago. Saboda ka tsara kanka abu mai kyau, kuma ka bi cewa abu mai kyan nan shi nake, sai kaga hanyoyinka ma suna da kyau. Hanyoyinka suna da kyau saboda kai ka san inda zaka wuri ne mai kyau. To ba za ka bi hanyar da babu kyau ba. Idan ka bi hanyar da babu kyau ka kai wurin, kai ma ka san akwai matsala. Kai karan kanka ka san akwai matsala, ko ba a nan ba a can. So yana da kyau sanin kiman kai, inda ka baro is very important. Ga inda na baro, ga inda za ni. Ko da ka baro inda akwai ne, ka san cewa rayuwa kuma tana karewa. Kin ga kowa na da nashi abun da zai ja a cikin wannan dan tumbin maganar da na aji. Wa'annan ka'idoji ne wanda a bar ma addini tukuna. Na mutum a ce ɗan adam ko dabbobi suna da wannan ka'idodin in kin karance su. Akwai inda suke abubuwan su, akwai inda kare ke harkarsa, akwai inda shanu ke harkarsa, akwai inda komai ke nashi. Muna ganin su kamar ba sa da hankali. Bari a ce ɗan adam da Allah ya ba hankali. So ɗan adam wanda ba da ka'idodi ba zai ma san tsarin rayuwa ba.
Bai ma san darajar kan ba.
Ba zai san darajar kansa ba.
Yadda zai iya ya kare mutuncin shi.
Saboda bai bai da ka'ida. Idan yana da ka'idodi zai san darajar kansa. Wani kuma akwai bambanci tsakanin daraja da kuma girman kai. Wani girman kai ne zalla, bai san darajar ba, girman kai ne. Sai ki ga bai ganin kiman wasu.
Bai san bambancin ba.
Bai san bambancin ba. Ko kuma ya sani din kawai shi haka yake. Amma dai wanda ke ji da kansa bai sanin darajar wasu. Wanda kuma ya san darajar wasu, sai ga mutane ma na ganin darajarsa. Saboda ya kama nashi mutunci kuma ya san darajar kansa. Wanda bai san darajar kansa ba, da kin gani za ki sani. Sai a ce wani bai da kuɗi. To.
To masha Allah, Malam Abdulaziz, maganganu dai da tarin yawa, amma dole mu tsaya iya nan saboda lokaci ya ƙure, ko kuma in ce lokaci ma ya kai, kuma dole mu tattara namu ina mu bar wannan zauren mai albarka. To a da fatan mun gode da amsa gayyatar mu da kai, da fatan kuma muka kira ka za mu ƙara ganin ka a wannan talabijin ɗinmu na Politics and Business TV.
Gode sosai da wannan dama da kuka bani.
Na gode. Ta masu kallon mu, kun dai ji yadda abin ya kaya, kuma tabbas wannan maudu'i da muka yi, ko in ce da Abdulaziz Ismail ya mana sharhi akai, tabbas yana da ilmantarwa, nishaɗantarwa da ma faɗakarwa. Ba ga na tabbata ba ga ku kaɗai ba, har da ni ma kaina gaskiya na ƙaru sosai. To duka duka nan dai anan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na matasa a yau na wannan satin, sai wani satin idan Allah ya kai mu zan kuma kawo muku wani sabon shiri da sabon maudu'i. A madadin gidan talabijin ɗin Politics and Business TV ya ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin, sai ni da na gabatar, sai ma waɗanda suka taimaka domin wannan shirin ya iso gare ku, nike cewa mu huta lafiya.